Abin da zai gagari Allah, kuma babu wanda zai gagari Allah. Alhakim, kuma mai hikima ne, gwani ne. Allah baya abu a ce kai da ina ma da kaza ne. Allah ya wuce nan, ta'ala Allahu an zalik. Ka duba Suratu Ali Imran, aya ta 81. Menene ma'ananta, in ji malam? Wa ma'anaha la ma'buda bi haqqin, babu abun bautatawa da gaskiya, illa Allah wahda, sai shi Allah kaɗai, shi kaɗai, wana kaɗaitacce. La ilaha ɗinnan nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, ka kori dukkanin abun da ake bautatawa koma bayan Allah. Illallahu ɗinnan kuma musbital ibadata lillah, ka tabbatar da bautan ga Allah wahdahu, shi kaɗai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, fi ibadati, cikin bautata masa. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulki, kamar yadda kuma har yanzu shi Allah ba shi da abokin tarayya a cikin sarautan shi. Bai da vice president, bai da gwamnoni, bai da ainihin ministers, bai da kowa. Sarauta sai ta Allah. Duk ƙarfin mulkin bawa sai ya samu mataimaki, duk ƙarfin mulkin bawa sai ya samu rissa. To Allah ba shi da abokin tarayya kaf a cikin sarautansa da kowa. Wa tafsiruha allazi yuwaddihuha, fassarar waɗannan kalamai da za su bayyana mana su. Qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, bara'a kenan. Wa iskala Ibrahimu, tuna yayin da Annabi Ibrahim ya gaya wa abihi, ga babansa, wa qaumihi, da jama'ansa, innani bara'un, lalle ni ɗin nan na barranta da mimma ta'buduna, da abin da kuke bautatawa koma bayan Allah. Sai kaga ya kore kenan, sai ya tabbatar da bautan ga waye? Ga Allah. Illa allazi fatarani, sai ga wanda ya kagi halitta ta, fa innahu sayadin, shine mai shiryar da ni. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ja'ala kalimatan baqiyatan, an sanya wannan kalma wanzazziya shi, fi aqabihi, a bayan Annabi Muhammad, abana Ibrahim alayhi salatu wassalam, ma'ana cikin zurriyarsa har tashin kiyama. Tunda ya zamo imamul muwahhidin, Allah sai ya masa gata har duniya ta tashi a cikin tsazonsa ne ake samun masu kaɗaita Allah. Ma'ana duk masu kaɗaita Allah zaka tarar akwai tsazon Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo ga hanya sauran mushrikan. Ka duba Suratul Zukhruf, aya ta 38. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, qul ya alal kitabi, ka ce musu ya ku mutanen littafi, Yahudu da Nasara, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta ji tsakaninmu da ku. Kalma ta compromise kenan. Ita ce Allah menene? Na abu da illallah, kar mu bautata wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, bara mu hada shi da komai ba, wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma sashin mu ba su riƙan sashi alloli, iyayen giji koma bayan Allah. Allah ne ba Annabi sallallahu alaihi wasallam umurni ya kirayi Yahudu da Nasara. Sai Allah ya bashi umurni, fa in tawallau, in sun juya baya, sun ƙi biyayya da wannan haɗakan, faƙulu, ku ce musu, ishhadu, ku yi shaida, bi anna muslimun, mu kan musulmai ne, mu kan masu miƙa wuya ne ga Allah makaɗaici. Ali Imran, aya ta 64. Za mu je gaba ko ya isa? Tayyib. Bari mu sake dawowa. Al-aslu sani, ginshiki na biyu, ma'rifatu dinil Islam bil adilla, sanin addini musulunci da hujjoji. Misali, yanzu mun fito sallar magariba, sai na zo na same ka, wane, me kai yanzu? Na yi sallar magariba. Mecece a gare ka? Wajiba ce. Ina aka wajabta ma ita? Sai ka ɗauko mini aya a Ƙur'ani. Haka ake buƙata fa. Ka ɗauko mini hadisi a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauko min fahimtar malaman sunna na furu'at, sai ka kawo mini.
Idan ka yi azumi ka ƙarƙare, sai na ce ma wani, me ka ƙarƙare yanzu? Mun yi sallah, kana murna, ana celebrating, mun yi sallan azumi ne. To azumin nan ka menene a gare ka? Sai ka ce wajibi ne a gare ni. To yanzu menene hujjanka? Sai ka kawo mini ayan Alƙur'ani, sai ka kawo ka bijirar min da ita, ka kawo mini hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kawo mini fahimtar malamai na sunna na furu'at ɗin nan. Wannan nan haka ake buƙata ga dukkan musulmi. To ba sallah da azumi kaɗai ko ainihin hajji ko zakka da sauransu ba, duk wani mu'amalanka. Ai mai Ahlari ya gama: wala yahillu lahu fa ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Tirka shi. Wodi shollawal ko akwai ƙura. Dole mu ne ka kaje mana tambaya sai mun karkare. Dole mu ne fa mu dage fardu ainin ɗin nan. Ba dole sai ka zama irin su Sheikh Malam Abubakar ba ko Sheikh Malam Awal Ahmad ba. Ka dage ka san wajibi a gare ka da wajibin da ya wajaba ka sani don sanar da wanda suka zama wajibi ka sanar da su. Ka san kai namiji, wallahi ba ƙuran kanka kaɗai ba ne ya wajaba a kanka, saura duka da ɗan sauƙi irin mata, amma kai ƙuran da take kanka babba ce. To dan Allah, bayin Allah, mu dage sanin addinin musulunci da hujjoji. Duk wani motsinka sai ka san menene hukuncin Allah a cikin lamarin, haƙƙin Allah na i ko bari, na halal ko haram. A cikin halal ɗin ya ƙa'idansa yake? Shi ma yana da ajujuwa. Allah ka ba mu ikon ganewa. Wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid. A dunkule sai malai fassara mana shine mika wuya ga Allah wajen kadaita shi, wal inqiyadu lahu bi da'ati, da kuma jawuwa zuwa ga Allah wajen biyayya, i na yi, bari na bari. Wal bara'atu min ash-shirk, da kuma barranta game da shirka, wa alihi, da barranta ga ma'abota shirka, mushrikan. Wa huwa salasu maratib, abin martaba ne guda uku, ma'ana matsayoyi ne guda uku. Na farko akwai ajin al-islam, ajin musulunci, akwai ajin imani, akwai ajin kyautatawa. Ya tabbata a hadisi Jibril alaihi salatu wassalam shahararre, wadda Abdullahi abin Umar ibn Khattab ya ruwaito mana, kowa ya sani, inda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa musulunci kaza, imani kaza, kyautatawa shine kaza. Wa kullu martabatin laha arkan, kowace martaba tana da rukunai. Fa arkanul islam kamsatun, rukunan musulunci dai guda biyar ne. Malam, za ka yi mamaki, kai yanzu ka ƙara yi wa Allah godiya. Akwai lokacin da muke wa mahajjata interview, lokacin da kujerun Makka suka zamo da matsala, sai an yi screening. Bayan an yi screening ma sai a zo a ƙulla layu Makka Najeriya. Malam, za ka ga abun mamaki. Wani in ka tambaye shi arkanul islam kamsa ɗin nan, wallahi billahi bai san su ba, bai san su ba. Billantana ka dawo arkanul iman sitta, akwai problem fa. Wani fa har da sarkin musulmi ya kira cikin arkanul islam. Sarkin musulmi, sarkin musulmi ya ƙirga. Kai Allah, akwai ƙura fa. In ka fita wajen nan fa akwai ƙura, saboda ni ɗan waje ne. Allah ya ganar da mu. Ku tambayi Malam Garba, shi ya samu daga wajen. Allah ya samu gane. To da Allah, abin da muke kira matasa mu duƙufa mu san kaɗan ɗin da Allah ta'ala ya iya mana na saninsa. Wajibi ne akan kowa. Kar ka ce wai liman ya ɗauke ma ko baba ya ɗauke mini. Ba da yiwu ba. Akwai abin da liman ko baba ba zai ɗauke ma ba. Shahadatu an la ilaha illallah, farko dai shine shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, da shaidawa annabi Muhammad manzon Allah ne. Domin akwai wanda bai shaida kan annabi Muhammad manzon Allah ba ne, shi yasa ya zamo kafiri. Wa iqamus salat, da tsaida sallah, wa ita'uz zakat, da ba da zakka ko shirya zakka, wa sawmu Ramadan, da azumi wata Ramadan, wa hajju baitillahi haram, da aikin hajji zuwa ɗakin Allah mai alfarma, shine Ka'aba.
Fadalilu ash-shahadati, dalilin shaidodin nan, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki, shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illahu, babu abu lalle da lamari ke babu bautatawa da gaskiya sai Allah. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku sun yi wannan shaida, wa ulul ilmi, da ma'abota ilmi, malamai. Wani zai ɗauka sai shehinan malamai. Kai yanzu kai malami ne tunda ka san wannan. Da'iman bil qist, tsayayyu akan gaskiya. La ilaha illahu, ba abin bautatawa da gaskiya sai Allah. Al-azizu, mabuwayi ne, al-hakimu, kuma gwani ne. Ali Imran aya ta 81. Wa ma'anaha, ma'ananta dai shine la ma'budu bi haqqin, babu abin bautatawa da gaskiya, illa Allah, sai Allah wa da shi kadai. La ilaha innan nafiyan ce, ka ko da jami'a ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake bautatawa koma bayan Allah. Illa Allah ɗin nan kuma musbital ibadata lillahi wahdahu, ka tabbatar da bautan ga Allah shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, fi ibadati, a cikin bautata masa. Kar ka hada babanka da Allah wajen bauta, kar ka hada malaminka da Allah wajen bauta. Kai, annabi ma ba a yadda ba, mala'iki ma ba a yadda ba, to ina ga sauran awam? Wala ya'murakum an tattakidul mala'ikata wan nabiyina arbaban, aya'murakum bil kufri ba'da an. Allah ta'ala ya gane da mu. Don haka Allah bai yadda a hada shi da wani abu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah, har zuwa ƙarshen aya. Muna tare? Allah shi kaɗai ake bautatawa, babu aboki, bai da abokin tarayya a cikin bautansa. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulki, kama yadda kuma bai da abokin tarayya a cikin sarautan shi. Law kana fihi ma alihatun illa Allah, Allah shi la fasadata. Da dai kaddara akwai wani Allah banda shi a cikin samman nan, to da samai sun rushe. Allah shi tsarki ya tabbatar masa gabarin abin da mushrike suke gama shi da shi. Wa tafsiruha allazi yuwaddihuha, fassaran da zai bayyana maka wannan magana, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki. Wa iz qala Ibrahim, tuna yayin da Annabi Ibrahim ya faɗa, li abihi, ga baban shi, wa qaumihi, da jama'ansa, innani bara'un, ni ɗin nan na barranta da mimma ta'buduna, duk abin da kuke bautatawa, illa allazi fatarani, sai ga Allah da ya kagi halittata, ya kagin, fa innahu sayhadin, don shine mai shigar da ni tafarkin tsira. Wajala kalimatan, Allah ya sanya wannan kalman baqiyatan, wanzizziya shi, fi agabi, a bayan Annabi Ibrahim, la'allahu yarji'un, koda za su dawo ga Allah, za su bar shirka. Ka duba Suratul Zukhruf aya ta 38. Da faɗin Allah madaukakin sarki, kulga ya musu, ya alal kitab, ya ku mutanen littafi, ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma mai tsada, sawa'in bainana, wanda za ta daidaita tsakaninmu, wa bainakum, da ku, Allah na abu da illallah, kar mu bautata wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, ba mu hada Allah da komai, wala yattakiza ba'duna baban arbaban min dunillah, sashi ba za su riƙi sashin mu a matsayin alloli, a matsayin ababen bauta koma bayan Allah. Fa in tawallaw, in sun juya baya, fa qulu shahadu, ku she musu, ku shaida, ku zo ku ba da shaida, bi anna muslimuna, mu fa musulmai ne, mu fa mun mai kauya ga Allah. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. To ayi haƙuri, za mu bi gaba ɗaya. Al-aslu sani, ginshiki na biyu, ma'rifatu dinil Islami bil adillati, sanin addinin musulunci da hujjoji. Wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhidi, shine miƙa wuya ga Allah wajen kadaita shi. Wal inqiyadu lahu bida'ati, da jawuwa zuwa ga Allah wajen masa biyayya. Wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, da barranta, nisanta game da shirka da jama'an shirka.
Wa huwa salasu maratib, shine matsayoyi ko kuma ginshiƙai guda uku. Al-awwal, na ɗaya, al-islamu, musulunci. As-sani wal imanu, da imani. As-salisu wal ihsan, da kyautatawa. Wa kullu martabatin laha arkanun, kowane ginshiki yana da rukunai. Fa arkanul islami khamsatun, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bautatawa da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan rasulullahi, da shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa iqamus salati, da tsaida sallah. Wa ita'uz zakati, da ba da zakka. Wa saumu Ramadan, da azumin Ramadan. Wa hajju baitillahi alharam, da zuwa aikin hajji zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma. Fa dalilu shahadati, dalilin malam wajen shaidodin nan, qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki, shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illahu, yadda lamari yake babu abun bautatawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, haka nan ma mala'iku, wa ulul ilmi, da ma'abota ilmi, qa'iman bil qist, tsayayyu akan gaskiya. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Al-azizu, mabuwayi, al-hakimu, kuma gwani. Wa ma'anaha, ma'anan wannan magana, la ma'buda bi haqqin illa Allah wahda, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ko bautatawa za a ce ko? Bautatawa, ɗaya. La ilaha ɗin nan nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah, ta kore dukkan abin da ake bautatawa koma bayan Allah. Illallahu ɗin nan kuma musbital ibadata lillahi wahda, ta tabbatar da bautatawa Allah shi kaɗai. La sharika lah, ba shi da abokin tarayya, fi ibadatihi, a cikin bautata masa. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi, kamar yadda bai da abokin tarayya kuma a cikin sarautansa. Wa tafsiruha allazi yuwaddihuha, fassaran da za ta bayyana mana ita, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa iz qala Ibrahimu li abihi, tuna yayin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, wa qaumihi, da jama'ansa, innani bara'un, ni ɗin nan na barranta da, mimma ta'budun, ga abin da kuke bautatawa, illa allazi fatarani, Sai dai ga wanda ya halicce ni. Fa innahu sayahdin, domin shi ne mai shiryar da ni. Waja'alaha kalimatan baqiyatan, sai aka sanya wannan kalma wanzazziya shi fi aqabihi, a bayansa, la'allahum yarji'un, ko da za su dawo ga hanya. Wa qawluhu ta'ala, da faɗinsa madaukakin sarki, qul ya ahlal kitab, kace ya ku mutanen littafi, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na'budu illa Allah, kar mu bautata wa komai sai ga Allah, wala nushrika bihi shay'a, bara mu haɗa shi da komai ba, wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu su riƙi sashi wa iyayen giji koma bayan Allah. Fa in tawallaw, in har suka juya baya, faqulu shahadu, ku ce musu ku shaida, bi anna muslimun, mu ɗin nan musulmai ne masu miƙa wuya ga Allah. Barakallahu fiku. Bari in ƙira sai ku fassara. Kun yadda? Ko a sake ɗaya? Ta, to a maimaita. Al'aslu sani, ginshiki na biyu, ma'rifatu dinil Islami bil adillati, sanin addinin musulunci da hujjoji. Wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhidi, shine miƙa wuya ga Allah da kaɗai wajen kaɗaita shi. Wal inqiyadu lahu bid da'ati, da jawuwa zuwa ga Allah wajen masa biyayya. Wal bara'atu minash shirki, da barranta game da shirka, wa alihi, da ma'abotan shirka. Wa huwa salasu maratib, an kasa shi kashi guda uku. Al-islamu, musulunci, wal imanu, da imani, wal ihsanu, da kyautatawa. Wa kullu martabatin laha arkanun, kowane ginshiki yana da rukunai. Fa arkanul islami kamsatun, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bautatawa da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullahi, da shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa iqamus salati, da tsaida sallah. Wa ita'uz zakati, da shirya zakka. Wa saumu Ramadan, da azumin Ramadan. Wa hajju baitillahi haram, da aikin hajji. Fa dalilu shahadati, dalilin shaidan nan, shaidawan nan, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illahu, Yadda lamari yake, babu abun bautatawa da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma sun yi shaida da haka. Wa ulul ilm, da ma'abota ilmi. Qa'iman bil qist, tsayayyu akan gaskiya. La ilaha illahu, babu abun bautatawa da gaskiya sai Allah. Al-aziz, mabuwayi, al-hakimu, kuma gwani. Wa ma'anaha, ma'ananta, la ma'buda bi haqqin, babu abun bautatawa da gaskiya, illa Allah wahdahu, sai Allah shi kadai. La ilaha, la ilaha nan nafiyan jami'a ma yubadu min dunillah, ta kore dukkan abin da ake bautatawa koma bayan Allah. Illallahu, sai Allah. Shi kuma musbital ibadata lillahi wahdahu, ya tabbatar da bautatawa Allah shi kadai. La sharika lah, kuma ba shi da abokin tarayya, fi ibadatihi, a cikin bautansa. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi, kamar yadda kuma bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Wa tafsiruha allazi yuwaddihuha, fassaran da zai bayyana mana wannan, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, wa iz qala Ibrahimu li abihi, tuna yayin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, wa qaumihi, da jama'ansa, innani bara'un, ni ɗin nan na barranta, mimma ta'budun, ga abin da kuke bautatawa, illa allazi fatarani, sai dai ga wanda ya halishin, fa innahu sayahdin, lalle shine mai shiryar da ni. Waja'alaha kalimatan baqiyatan, sai aka sanya wannan kalma wanzazziya shi, fi aqabihi, fi aqibihi kai, a bayansa, la'allahum yarji'un, wai ko za su dawo ga hanya. Amma kun sani fa, la'alla a Qur'ani tabbas ne ko? In dai sun bi, to tabbas za su dawo ga hanya. Tayyib, wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa madaukakin sarki, qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku mutanen littafi, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na'budu illa Allah, kar mu bautata wa komai sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kar mu hada shi da komai, wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu su riƙi sashi ga iyayen giji koma bayan Allah. Fa in tawallaw, in sun juya baya, faqulu shahadu bi anna muslimun, ku she musu ku shaida mu ɗin nan musulmai ne. Barakallahu. Muna da raguwan tayi ayi. To ya za a yi? Na'am.
Na'am, yayi tsayi hakan? Ai nukɗa ɗaya muka ɗauka, maimai shi ne, ba damuwa. To bari sake sau ɗaya. Al'aslu sani, ginshiki na biyu, ma'rifatu dinil islam bil adilla, sanin addini musulunci da hujjoji. Wa huwa al istislamu lillahi bit tauhid, shine miƙa wuya ga Allah wajen tauhidi, wajen kadaita shi, wal inqiyadu lahu bi da'a, da jawuwa zuwa ga Allah wajen masa biyayya, wal bara'atu min ash-shirki, da barranta game da shirka, wa alihi, da ma'abota shirka. Wa huwa salasu maratib, shine ginshigai guda uku ko matsaloli ne guda uku: al-islam, musulunci, wal iman, da imani, wal ihsan, da kyautatawa. Wa kullu martabatin laha arkan, kowane ginshiki ɗaya yana da rukunai. Fa arkanul islami kamsa, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, shaida babu bautatawa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, da shaida annabi Muhammad manzon Allah ne, wa iqamus salat, da tsaye da sallah, wa ita'u zakat, da ba da zakka, wa sawmu ramadan, da azumi wata ramadan, wa hajju baitillahi alharam, da aikin hajji zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma. Fa dalilu shahada, dalilin shaida wannan, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, yadda lamari ke babu bautatawa da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, haka nan da mala'iku sun shaida da haka, wa ulul ilmi, da ma'abota ilmi, qa'iman bil qist, tsayayyu akan adalci, tsayayyu akan gaskiya. La ilaha illa hu, ba bautatawa da gaskiya sai Allah, sai shi, al-azizu, mabuwayi, al-hakimu, guni. Wa ma'anaha, ma'ananta, la ma'buda bi haqqin, babu abun bautatawa da gaskiya, illa Allah, sai Allah wa da shi kadai. La ilaha ɗin nan nafiyan, ta kore jami'a ma yubadu min dunillah, duk abin da ake bautatawa koma bayan Allah. Illa Allah ɗin nan musbital ibada, ta tabbatar da bautar lillahi, ga Allah wa da shi kadai. La sharika lahu, bai da abokin tarayya, fi ibadati, cikin bautansa. Kama annahu, kama yadda lamari yake, laysa lahu sharikun, bai Allah bai da abokin tarayya, fi mulkihi, a cikin sarautansa. Wa tafsiru allazi yuwaddihu, fassararta da zai bayyana mana ita, qauluhu ta'ala, shine faɗin sa madaukakin sarki, wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumi, tuna yayin da annabi Ibrahim ya ga babansa da jama'ansa, innani bara'un mimma ta'budun, ni ɗin nan na barranta da abin da kuke bautatawa, illa allazi fatarani, sai dai ga wanda ya halicce, fa innahu sayahdin, domin shine mai shiryar da ni. Wajala kalimatan baqiyatan, Allah sanya wannan kalman wanzazziya, fi agabi, a bayan annabi Ibrahim, la'allahu yarjin, koda za su dawo. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin sa madaukakin sarki, qul ya alal kitabi, ka ce musu ya ku mutanen littafi, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda za ta daidaita tsakanin mu da ku, Allah na'budu illa Allah, kar mu bautata wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kar mu hada shi da komai a cikin bautan, wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada sashi su riki sashi ga iyayen giji koma bayan Allah. Fa in tawalla, in sun juya baya, fa qulu shahadu, ku she musu ku shaida, bi anna muslimuna, mu ɗin nan masu miƙa wuya ne ga Allah. Wallahu ta'ala ala. Kowa ya fahimta? Ta da wannan yaro, ta da wannan yaro. Ina ga ba sai na ja kun fassara ba, ya zanna ku. Barakallahu. To in akwai ƙura kuma sai a yi tambaya, tunda muna da 'yan mintuna kaɗan ko? Muna da minti kusan 8 ne ko? Tayyib. Akwai tambaya? Na'am. Wa alaikumus salam.
Malam, wajen wahajjul bait.
Wa hajjul baiti. Eh.
To akwai a littafin kawai kwanan da ke ganin shi kuma wa hajjul bait liman istata'a ilayhi sabila.
Na'am.
Ga wanda Allah ya ba mu ikon zuwa haji.
Tayyib.
Ya je wannan.
Wa hajjul baiti. Ai ka ƙara tudu ne ai. Ka ƙara ilmi ne. Yanzu wancan na ƙawaidi, wannan kuma yanzu littafi kuma nan zaka tarar da wani daban. Ka gane, duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Zaka tarar da magana yadda take zuwa, to haka za a koro ta, sigar yadda maganar take zuwa haka za a koro ta, kowane magana. Ka fahimta, duk ɗaya ne. Ɗaya. Na'am. Wa alaikum assalam. Yawwa Bello. Yawwa, ka riƙe ta.
Abin da musulmi zai yi, sai ya ja haji, sai ya san aya
da hadisi ko fahimtar malamai.
Sai ya in aka sai ya ja aya ko hadisi. Wajibi ne ko ana
Babban yaya kenan. Ya ce yanzu maganar da muka faɗa ɗazu, ibadan da muke yi, kowane ibada ya sai an ka ja aya da hadisi da kuma fahimtar malamai. Ya ce wajibi ne ko dai ana buƙata? Ana buƙata ne. Idan ka karɓo sifa, in abun ya gagara, ka karɓo sifa wajen Chief Imam Sheikh Awal, ka zo ka aikata yadda ya gaya maka, ka dace. Amma ana so musulmi ya san duk abin da yake yi, ga inda Allah ya masa umarni, ga inda annabin Allah ya masa umarni, ko kuma ga fahimtar malamai. To ana son haka, shi yasa mai Alari ya kawo, ai fatawa mai Alari muka kawo. Wala yahillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Sai malam din ya fassara mana, ai in baka sani ba, wa yas'al al ulama'a, ka tambayi malamai. In karatun ya gagara, tambayi malamai. In har tambayan mata gagara, wa yaktadi, kai koyi, bil muttabi'ina li sunnati nabiyina, da masu koyi da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. A yadda ake so kam duk wani abu na aikin rayuwarka na addini ya zamo kana da aya, kana da hadisi, kana da fahimtar malamai a gaba. Yadda ake buƙata, ake sha'awa kenan, kyan samu ko to ɗum salori sai a koma baina baina ɗin. Amma dai a dage, mahallu shahid ɗin a dage. Kar mu zanna kawai nusalli kama ra'aynan nasa yusallun. Muna sallah kamar yadda muka ga mutane suke sallah, ba aksari haka muke ba. Kawai mun tashi mun samu gata, iyayenmu musulmai suna alwala, mun koyi alwala a hannunsu. Ba mu san ina ne babin wudu'i ba. Mun tashi mun ga suna sallah, mun kama sallah, ba mu san ina ne babu salati ba, kyau kitabu salati ba. Mun tashi mun balaga, mun kama azumi, mun ga iyayenmu suna azumi, mu san ina ne kutiba alaikumus siyamu ba. Mun ga ainihin ana shirya zakka, mun samu dukiya, ba mu san ainihin ayan zakka da sauransu ba. To wannan akwai kuskure, akwai ma'ana tawaya ga rayuwar musulmi. Ka fahimta, babban yaya? Barakallahu. Na'am, ina zuwa haji. Na'am.
Malam, to kai maganan mahajjata da suke zuwa.
Eh.
Kuna ba su tambayoyi wanda cika-cikan musulunci ma wannan Ba sa zuwa.
ba sa zuwa. Ƙwarai.
Wannan malam, ya aikin hajji shi yake?
To, wallahu ta'ala alam. Mai tambaya ce, to yanzu maganar da muka kawo ɗazu, batun sanin rukunin musulunci da rukunin imani ɗin nan, akwai in ka tara mutane wasu da dama ba su san su ba. Ya ce to wanda har ya ba da kuɗin Makka ya kai ya je Makka, kuma rukunin musulunci ma bai san su ba, to ya aikin hajjin? Sai mu ce wallahu ta'ala alam. Idan ya dage an koya masa rukunin aikin hajjin, ya je ya yi aikin a yadda aka koya masa, aikin hajjinsa ya samu. Amma fa ba a samu yadda ake so ba. Fahimt? To Allah ya mana jagora. Na'am, Alhaji.
Tambaya. Kana kai ka san rukunoni?
Na'am.
Ka san rukunoni?
Rukunonin musulunci da kuma rukunin imani. Eh.
Sannan kana da farillolin alwala.
Na alwala da ainihin sunnoni da farillan sallah.
Duk abin da kake Ka san abin da kai.
Eh. Na'am.
A in ka tsaya.
Eh, ka san tsayuwa farilla ne, ruku'i farilla ne, ɗagowa
Amma ba za ka iya
kawo aya ba. Ka dace. Ai abun da ake so kenan. Wannan ka dama sai su irin su alaramomi ai. Haddan. In dai abun da ake buƙata, ka san farillai, ka san sunnoni. Ai na taɓa faɗi. Yanzu kana alwala, sai na zo taɓa ka, sai na tafi. Sanda aka idar da sallah, ya ce, "Wane, lokacin da na taɓa ka nan kana alwala, kana kan wace gaba ne?" Sai ce, "Ina gaban farilla ne." Ka fahimta? To wannan ake buƙata a rayuwarmu. Idan aka samu ƙari ɗin, sai ya zamo kana da dukkan abin da kake yi, kana da ainihin aya, kana da hadisi akan wannan al'amari. To wannan an dace kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Wannan mutum yana iyayen suna kan wani abu da ya saba shari'a musu wajibi.
Iyaye sosai ma. Mai tambaya ya ce, tunda yanzu an ce nan wa izqala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, duk da annabin Allah ne mursali, Allah ya ce yayin da annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, sai ce to yanzu mu ma idan muka ga iyaye suna aikata wani abun da bai dace da shari'a ba, Ya halatta kenan mu ja kunnen su sosai ma. Ai za ka zo ka kwanta a gaban su, ka ba su haƙuri, ka ce, "To baba, abun da ka yi ɗin nan ɗazu ya kamata ka ƙara bincikensa, ko kuma shari'a tana gaba da shi, ya kamata abu kaza ne, abu kaza ne." Wannan wajibi ne ma a gare ka idan har aka ga iyaye suna aikata abun da ba daidai ba. Allah kuma ya ƙara shiryar da mu da su gaba ɗaya. Shine ai man ra'a minkum munkaran ɗin nan, duk wanda ya ga abun da ba a so, falyughayyirhu biyadihi, ya canza shi da hannu, fa in lam yastati fa bi lisani, yayi da wa'azi, fa in lam yastati fa bi qalbi, in abun yafi ƙarfin ka kuma ka ƙi abu a zuci, wa zalika adhaful iman. Sannan kuma wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan da'a da tsoron Allah. Ai taimako ne. Yadda kake son shiga aljanna, ai ka fi so ka zanna da mahaifa da iyaye da iyalai duka ko? To don me za a bar su? Dole ne. Ai Annabi Ibrahim kansa ya zo ya zanna gaban baban yana ta kira. In ka dawo Suratu Maryam, ya abati, ya abati, ya abati da yawa. To da ka iyaye dole ne a taimaka idan Allah ya sa ɗa ya fi su gane sunna da shari'a, to ya zo ya ganar da su gwargwadon iya. In abun da ya fi ƙarfi, ka nemo malamin ka ya zo wanda suke ganin kimansa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, saurayi. Na'am, wal ihsan, da kyautatawa.
Aka ce ya ahlul kitabi.
Ya ahlal kitab.
Dama suna kan wani littafi ne ko kuma suna kan wani bauta ne?
Su ahlul kitabi ne suna kan littattafansu na Attaura da Linjila, idan ma har sun bi ka'idan littattafan. Sai aka umarci manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira su, su zo a haɗu akan turba na wannan ainihin compromise ɗin na la ilaha illallah, ita ce kalma kawai. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainahum, kalman da za ta daidaita tsakaninmu. Amma sai ayan take nuna mana ai sun bar ma Yahudanci na asalin, aya littafin Attaura na asalin, sun bar Linjila na asalin, sun koma wasu shirka ne kawai na ainihin son zuciyarsu. Shi yasa aka ce alla nushrika bihi shay'a, wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kada sashi su riƙi sashi suna bauta musu koma bayan Allah. Ai su suna bautatawa reverends ɗinsu ne da pastors ɗinsu kawai, ba Allah suke bauta ba, an ɗora su kan wata turba ce ta halaka. To sai Allah ya umarci manzo Allah ya kiraye su, su bar wancan kwamashalan gaba ɗaya, a zo a haɗe akan addinin Musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum salam. Kyautatawa gundarinsa an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Misali yanzu idan za mu bautata wa Allah, tankar yadda malam yake kallo na, haka Allah yake kallo na. Malam zan masa kuskure a gabansa, yana riƙe da bulala, shine malami na? Ba zai yiwu ba. To haka ake so in za mu yi bautan, kamar muna ganin Allah, mu yi ikilasi, mu natsu, shi ake buƙata. An fahimta wannan? Shi idan ma mutum baya ganin sa, shin Allah yana ganin sa? Dai ma mal sharruhu mustadiran, suna cika alƙawuran da suka ƙulla, suna jin tsoron wata ini, fitinan wannan yinin, wahalar wannan yinin, azabar wannan yinin, sharrin wannan yinin bayi da ƙarshe, shine ranar kiyama. Wanda ya tarar da alkhairi ya tsira, wanda ya tarar da bala'i, musiba a takardan shi, to bala'in ba za ta ƙare ba. Shine suna jin tsoron wannan, shi yasa suke cika alƙawulansu. Dai halatul waqt, a nan za mu yi matsaya insha Allah. Fata abin da muka faɗi muka dace, Allah ta'ala ya amfanar da mu da shi kuma ya ba mu ikon aikata gwargwadon iyawanmu. Abin da ya afku na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan zama da sauran ayyukanmu, muke roƙon Allah madaukakin sarki ya tasirantar da wannan zauruka a cikin zukatan garin Kumo da sauran waɗanda ma suke saurare waɗannan karatuttuka ɗin. Allah ta'ala ya saka wa shi datta da ya kawo mana wannan alkhairi, iyayen da ya wa ainihin waƙafi, Allah ya ji kansu da rahama, ya kai musu lada da zuriyarsa da namu da iyayenmu gaba ɗaya. Jagororin da aka wakilta mana wannan guri mai albarka, Allah ya ƙara rayuwarsu albarka da kariya da ƙara musu fasaha da haƙuri da juriya, da mu masu sauraren su gaba ɗaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله. بارك الله.